Muku barka da zuwa, muna miƙa sallama. Wato ‘yan uwa, mu gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da Ubangiji ya tara mu a wannan waje mai tarin albarka, wanda alhamdulillahi mun taru ba don komai ba sai don wato mu ambaci Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wato don nuna godiya da Ubangiji da farin ciki da cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala a irin wannan lokacin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bayyanar da rahamarsa. Ba za mu ga a cikin Alkur'ani da yawa Ubangiji tabaraka wa ta'ala za ka ga yana yin umarni da a gode masa. Allah yana son godiya. Za ka je yana faɗa a cikin haƙƙin Banu Isra'ila: Bismillahir rahmanir rahim, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, da saukan musu da darba da sauran abubuwa da ni'imomi da aka yi musu. Ubangiji yake so a gode masa saboda wannan ni'imar. To idan muka duba muka ga duk abin da aka yi wa Banu Isra'ila da duk ma duk wani abu da Ubangiji ya baiwa da shi na duniya ga baki ɗaya, bai kai baiwar bayyanar manzon Allah ba. Saboda shugaba sallallahu alaihi wasallama shine kyautar Allah, shine baiwa ta Allah, kamar yadda Maulana Shehul Islam yake faɗa: mawahibu rabbil arshi Ɗaha Muhammadu, cewa kyautar ubangijin al'arshi shine annabi. Manzon Muhammadu shine kyauta ta Allah. Don haka muka taru a irin wannan lokacin, duk duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, an taru a irin wannan lokacin ana nuna farin ciki, ana karatun Alkur'ani, ana sada zumunci, ana taimakon yan uwa, ana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk saboda me? Saboda makasadi ƙwaya ɗaya, a irin wannan lokacin manzon Allah ya bayyana. Wanda kuma wato an sani ya tabbata a cikin wato asari wanda yake hasani ne cewa la tattabi'u ummati ala dalalatin, al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta haɗuwa akan bata. A ce gabas da yamma, kudu da arewa su haɗa akan bata, a'a, ba za ta yi ba. To kuma in ka duba za ga a yau maulidi da irin wannan sigar, yau duk duniya ba inda ba a yin maulidi. Wanda kuma alhamdulillah irin wannan dole ne mu godiya ga shugabanninmu da suka ɗora mu akan wannan hanya ta soyayyar manzon Allah, wanda a cikin a yau a duniya babu wani wato lamari da yake daɗa nuna mutane girman manzon Allah, yake daɗa jan mutane zuwa ga soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallama irin maulidi. Ba wani majalisi da zaka je an zo na shi dan ai ta faɗar annabi in ba maulidi ba. Ko ka ji an faɗi wani abu a wajen maulidi wanda an kauce hanya, sai dai su mutane su yaka, amma shi maulidi ba inda zaka je ka ji ana faɗar annabi sai maulidi. Wanda kuma wanda ya nuna irin wannan hanyar a zo na ai ta faɗar annabi da irin wannan sigar shine Maulana Shehu Ibrahim. Shi yasa duk wanda ya maulidi to sai kaga Maulana Shehu Islam yana da kamar a ciki. Albarkacinsa ne yau duniya ga baki ɗaya ta hargitse, ta ɗauka ana ta ambatan annabi. Daman Allah ya ce wa rafa'ana laka zikiraka. Yawwa, shi yasa ko hutun da ake na maulidi wanda hukumar Najeriya take yi, wannan hutun to sanadiyar wanda ya sa a wannan hutun shine Maulana Shehu Ibrahim, wanda duk ga malamai na ina ta an haika ne ko an ce lokacin da Shehu ya zo ƙasan nan, lokacin Azikiwe ne ko waye yake wa Tafawa Balewa bayanin cewa su wancan Kiristoci suna maulidin annabinsu, kai ba za ka sa a dinga maulidin shugaba ba, annabinka? To daga nan ne aka sanya hutu, duk maulidi ake yin hutu. Saboda haka wannan shugabanni namu Allah ya saka musu da alheri. Kuma yan uwa, mu sani cewa shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba wai yayi dan halitta don wasa bane. Na farko ma dai Ubangiji tabaraka wa ta'ala akwai haƙƙi da ya sanya wa al'umma, wanda duk mutum akwai haƙƙi na shugaba alaihi salatu wassalam a kansa. Kowa ya san da haka. Na farko, haƙƙi na farko da yake kanka shine kai imani da Allah, kai imani da annabi. Shine haƙƙi na farko da yake kanka. Ka kyautata imaninka da Allah, ka kyautata wato imaninka da annabi. Shine sai da yake cewa awwal ma yajibu alal mukallafi Tasihu imani, farko imani da Allah. Sannan bayan ka in ba a sami imani da Allah ba, ba a sami imani da annabi ba, to babu mutum, babu kai ga baki ɗaya. Shi yasa a cikin hadisi ingantacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa umirtu an uqatila nasa, an umarce ni da in yaƙi mutane hatta ya shaɗu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi, har sai sun imani da Allah da annabi. Saboda haka in ba kai imani da Allah da manzon Allah ba, baka san me ka san shi kuma imani reshe ne da shi da yawa. Al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Imani kamar yadda manzo Allah ya faɗa reshe ne da yawa. In baka cika imani da Allah da annabi ba, to da matsala. Shi yasa haƙƙinka ne sai kai imani da Allah, kai imani da manzon Allah. Abu na gaba wanda yake kanka, yake kan kowa, wanda dole ne haƙƙi ne a kanka, shine biyayya ga manzon Allah. Dole ne sai ka yi biyayya ga annabi a cikin dukkanin abin da ya zo da shi. Shi yasa za ka ga a cikin surata Ali Imran Allah yana cewa bismillahir rahmanir rahim, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Yace wallahi ba za su imani ba, wallahi la yu'minuna, ba za su imani ba, hatta yuhakkimuka, sai sun baka hukunci tukunna, sai sun miƙa wa manzo Allah hukuncin komai cikin duk abin da annabi yayi ya zamo ka yadda. Sannan ba za a samu wani ƙaiƙayi a cikin zuciyarka ba akan duk abin da manzon Allah ya kunta, wai sallimu taslima, kuma sai an miƙa wuya ga baki ɗaya. Shi yasa duk wani abu na manzon Allah, na annabi, yayin da ka ji ɗan ƙaiƙayinsa, to ka mutu, ka yi hasara. Haka duk wani abu da aka raba shi ga sayyidina rasulullahi, kaga abin nan bai ma ba, ka yi hasara. Ko kuma a'a, wannan wani abu ne an dangana shi zuwa ga shugaba, sai ka ga wani abu da ya ga ya fi ma, ya fi ƙayatar da kai, nan ma ka yi asara. Dole ne sai ka bi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya cikin duk abin da ya zo da shi. Duk abin da kuma ya zama ba tsari ne na annabi ba, sai ka ji wannan abin ba shi kake buƙata ba, ƙarya ne. Kamar yadda shi yake faɗa, ke cewa fa mablin yonin aulaninin wa markasin bimuha ilayhim halla anka habala. Mustalanen da mustamax, irin turawan duniyan nan, duk abin da suka kawo ai ba wahayi ba ne. Shi ya ce ka rabu da wannan abin, duk hauka ne. Duk abin da wani zai tsara in dai ba annabi ba ne, bai rafi shugaba ba, ko kuma ya saba da koyewa ta sai da na rasulullahi, to hauka ne. Abu na gaba, bayan ka fahimci imani da Allah haƙƙi ne da ake nema gare ka, da imani da manzan Allah da kuma biyayya ga manzan Allah, sai kuma soyayyar manzan Allah. Ita ma wannan haƙƙi ne a kanka. Sai ka yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallama soyayya fiye da komai, fiye da kowa, tukunna za ka zama musulmi na haƙiƙa. Domin ita soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallama, ka so annabi fiye da komai wajibi ne. Yanzu sallah ba wajiba ba ce? Zakan in ta zama ya zamo ka cika haƙƙin yin zakan, ba ta zama wajibi a kanka ba? Azumi ba wajibi ba ne? To soyayyar manzon Allah fiye da komai tana daga cikin abubuwan da suke wajibi akan kowa. Shi yasa yadda za ka dinga kula da sallah akan lokaci, ba ka so to kasancewa in ba ka yi sallah ba ka faɗa matsala, to haka za ka dinga kula da soyayyarka da annabi. Idan ta yi rauni akwai matsala. Baka ji abin da Allah ya faɗa ba da ya ce bismillahir rahmanir rahim, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin niktaraftumuha wa tijaratin takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqina. Allah ya ce idan dukiyoyinku da 'ya'yanku da danginku da matayenku
Sun tsora a wajen ne ta can.
To ai musu magana mana su tashi.
Ai masa magana mana ko?
Wanda yake kan katangan nan.
Ai masa magana. Ya ce idan ‘ya'yayenku da iyayenku da dankinku da matayenku da dukiyoyinku da gidajenku, mazaunanku wanda kuka gamsu da su, suka zama kun fi son su da Allah da manzan Allah da jihadi a cikin ɗaukaka addinin Allah, sai Allah ya ce fatarabbasu wallahu la yahdil qawmal fasiqina. Sai Allah ya sanya su wanda ba su yi wannan soyayyar ga manzan Allah fiye da wayannan abubuwan ba, sai Allah ya ce musu fasikai ne, fasikai ne. Shi yasa ita soyayyar manzan Allah fiye da komai, ka fifita manzan Allah da soyayya akan komai wajibin wajibi ne. Wanda bai haka ba ko bai yadda da haka ba, ya bauɗe haka, ya kusan fuskantar ƙofar kufuru. Shi yasa za ga Muslimu a cikin sahihinsa a cikin Kitabul Imani da zai wa soyayyar manzan Allah babi, sai ya ce babu wujubi mahabbatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama aksara min al ahli wal mali. Sai ce wa idlaqi adamul imani ala man lam yuhibbu hadhihi al mahabba. Sai ce babi kenan zai magana akan wajabcin soyayyar manzon Allah, wajabcinta fiye da komai, fiye da ƴaƴaye, fiye da dukiya. Sai ce da kuma kar a saki karmal imani, kada ka ce wa mutum mumini duk wanda bai so manzon Allah irin wannan soyayyar ba, duk wanda bai so manzon Allah irin soyayyar da tafi komai ba, to ba za ka ce masa mumini ba. To saboda haka wannan haƙƙi ne da yake kan dukkanin musulmi, sai soyayyar manzon Allah ka dinga dakonta, saboda ita soyayyar manzon Allah lazimin imani ce, tana yin rauni. Ka ji wani abu da ya dan ta ɗan yi rauni, to shi kenan kuma imaninka shi ma rauni yake. Idan ka mutu ku soyayyar ba ta yi ƙarfi ba, to za ka je wa ga Allah kuma babu wani cikakken imani. Saboda haka yana daga cikin haƙƙin da yake kan kowa ya so manzon Allah fiye da komai. Daga cikin haƙƙin da yake kan kowa shine girmama annabi. Wannan ba babi ne na mustahabbi ba ko menene, a babi ne na wajibi girmama manzon Allah. Dole ne a girmama annabi. Shi sa Allah ya ce lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Ku imani da Allah da manzon Allah, sannan kuma ku taimaki annabi, sannan kuma ku girmama shi, ku ji nauyinsa. Shi yasa Maulana Shebra yake cewa waqir wa azima, ka ji nauyin manzon Allah, ka girmama shi. Shi wannan ta'azimin fa wajibi ne, shi ma in baka yi shi ba, kamar a cikin wani, kamar in baka girmama manzon Allah ba, kamar ka ce baka yi sallah ba ne. Dole ne girmama annabi, dole ne. Shi yasa girmama shugaba sallallahu alaihi wasallama yana kan hukumomi, dole ne su girmama annabi. Yana kan iyaye, dole ne ka nuna wa 'ya'yanka girman annabi da soyayyar annabi. Idan ba kai haka ba, domin ya tabbata a cikin hadisi, wato kiwo kiwo Allah ya baka, dole ne sai ka nuna musu girman annabi. Yana kan masu unguwanni, yana kan gwamnoni, yana kan kowa da kowa ya girmama janabi na sayyidina Rasulullah. Yana kaina, yana kanki, yana kansa, yana kan kowa. Babi ne na wajibi, ba wasu suna ce mu aka da ba, babi ne na wajibi girmama annabi. Shi yasa in ba a girmama manzon Allah fa, to an nemi fa a rushe musulunci ga baki ɗaya, in dai babu ta'azimi ga sayyidina Rasulullahi. Shi yasa Allah ce lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Ka duba mana sahabbai da suka yi, yadda suka girmama janabi na sayyidina Rasulullahi. Ba wai zatin annabi ba, gashin annabi ma alkinta suke ɓoye shi, gashin manzon Allah. Ba mun karanta a cikin Sahih Bukhari ba, manzon Allah da aka yi masa aski, shi da kansa a kasan manzo Allah yujibu tayammuni fi tanawulihi wa tarajjulihi wa tarajjulihi wa fi duhurihi wa fi sha'ani kulli. A cikin komai manzo Allah yana fara da dama ne. Da aka aske ɓangaren dama, shi da kansa saboda gashin sa mai alfarma ne, sai ya ɗauko ya ba Abu Talha, bai ce a zubar ba.
Abu Talhata ya ɓoye shi wannan gashi da aka aske ɗaya ɓangaren, shi kuma sai ya ɗauko ya yi umarni duk a rarraba wa sahabbai. Aka dinga rarraba gashin annabi, wani ɗaya, wani rabi, aka dinga rabawa. Duk wanda ya samu wannan gashin, to za ka je ka ɓoye shi kamar yadda kake ɓoye wata zaɓaɓɓiyar dukiyarka ko wata mahabubiyarka ko wani abin da ka fi so, haka suke ɓoye wannan gashin. Khalid bin Walid ba akan gashin ba ne ya dinga kashe mutane saboda hularsa akwai gashin manzon Allah, wa hular ta faɗa a gurin yaƙi saboda girmama annabi. Ko ruwan alolan shugaba alaihi salatu wassalam, ka duba sahabbai, kadu yaktatuluna ala wudu'ihi, haka ya zo hadisin Muswaru. Yaƙi suke yi akan ruwan alolan manzala, ruwan alolan ma ba a yarda ya je ƙasa. Sahabbai fa wanda a lokacin Alƙur'ani yana sauka, ga sunnar a gabansu, suke ganin komai, suke girmama gumin sama, girmama shi suke. Ummu Salaimin ba tara take yi ba, ta je ta sanya shi a kwalaba tana alkinta shi. Manzo Allah da aka yi masa ƙaho, jininsa an zubar da shi a ƙasa. Abdullahi bin Zubairin ba shanye shi ba. To haka yake, ba wai ga shugaba ba, duk abin ga aka raba shi zuwa ga sayyidina Rasulullah sai ka ji kana son sa, sai ka girmama shi. Kuma kai dada da musulmi, ai ya yarda da Allah da annabi, inda musulmin kirki ne sai ka girmama shi, girmama annabi ne. To wannan haƙuƙu ne, haƙƙi ne wanda suke kan kowa da kowa, suke kan kowa, dole ne kowa ya bi wannan. To Allah ya sa mu dace. Yanzu mu dan karanta diwani kuma gwagwadon abin da muka yi, kuma sai mu ci gaba kuma da abubuwan da za mu. Alaihi salatu lahi summa salamuhu.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Alaihi salatu lahi summa salamuhu.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Ayi an shi. Zamamtu rikaban shauƙi anhu al-mujamma'a bihi jama'a Allahu al-mafakhira ajma'a.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
خرجت به من كل ضيق وشدة، دخلت به حسنا حسينا ممنعا.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
نبي عظيم القدر مفتاح رحمة، به صرت عين الجيش ليس مدرعا.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
لساني يذكر المصطفى سيناله مديه زكي العرف دهرا مشيعا.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
ساخدمه في كل وقت وبرهة إلى الله شكرا منشدا ومقاطعا.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
لأني متى ألزمت فكري مداهه خلصت من الآثام أجمع أكتا.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
خلصت من الإشراك والشرك والونا إلى جنة الإرفان غرا مقنعا.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
وترداد ذكر المصطفى الدار راحتي وروحي وروحي سامعا ومسامعا.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
ومدهوس والهاد المقفى مزلة ومين فكل المدي فيه مجمعا.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
فمن جوده الدنيا وأخرى وإلمه أمد إلى من لوه بعض الذي وآ.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
ومن حسنه هور الجنان تزينت ومن نوره نور البدور تفرعا.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
ومن آيه آي النبيين قبله فليس سوى المختار خفاض رفعا.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
فكنز البرايا وسر إلهي فلولاه لا تلفي عريبا تماتا.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
أأذكر حاجاتي أم أسكت سيدي عليك صلاة الله والصحب أجمعا.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدري ومقداره العظيم. أجا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. كجا كجا من على المرسل.
والحمد لله رب العالمين.
Haka ne.
To malam ya ce amshin fa an yi rowar amshi, an yi rowar amshi. Abin da ya kame kenan, mun zo mu faɗi wannan yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To bismillah aja.
Na'am. Zamantu rikaba shauki anhul mujamma'a.
Shehu yake cewa zamamtu rikaba shauƙi, wato na ragamci wato abin hawan nan na bege, shine raƙumin bege, na ragamce shi. Anhul mujamma'a, ina nufin almujamma'u shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi nan mujamma'u yana da cikin sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ya tattare wa komai.
Na'am. Bihi jama'a.
Duk wani abu, wata siffofi na kamala da wani mukami da wata martaba, komai Allah ya tattare wa Annabi. Idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi fa qul fihi ma qarshita la tahtashil. In dai kace masa Abdullahi bawa ne na Allah, duk abin da ya zo na girma, na ɗaukaka, na buwaya ga yawa manzan Allah, manzan Allah ya wuce nan. Duk abin da ka san an gawa manzan Allah na yabo tun daga farkon duniya zuwa ƙarshen duniya, abin da za a yi ta gaya wa Annabi, manzan Allah ya wuce nan.
الله أكبر.
A ai ya wuce nan. Ka dai ce Abdullahi sallallahu alaihi wasallama. Bihi jama'allahul mafakhira, ya ce da shi ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tattare dukkanin wasu girma a jama'a gabaki ɗaya.
نعم. خرجت به من كل ضيق وشدة.
Shehu ya ce harajtu, na fita, min kulli diƙin, daga dukkanin wani kunci, wa shiddatin, da tsanani, bihi, da albarkar Annabi.
دخلت به حصنا حصينا ممنعا.
Ya ce da haltu hisinan, don haka sai na shiga wani wato wani birni ko wani shinge, hasinan mumanna'ar, wato shinge wanda yake abin tsarewa, abin karewa, bihi, duk da albarkar Annabi. Kasan da albarkar Annabi ake samun kariya.
نعم.
Idan kana da Annabi to ka samu kariya. Yawwa, ka samu kariya, sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
نبي عظيم القدر مفتاح رحمته.
Yace nabiyun, wani babban annabi ne fa, azimul qadari, mai girman alƙadari,
نعم.
wanda alƙadarinsa ya girmama, alƙadarinsa ya buwaya, ya girmama, alƙadarin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma girmama, Allah ma girmama shi yake yi. Allah rabbul izzati shi da kansa girmama Annabi yake yi.
نعم.
Mai girman alƙadari ne, miftahu rahmatin, kuma shine mabudin rahamar Allah, shine rahamar Allah, kuma shine mai buɗe rahamar Allah.
نعم.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shine rahamar Allah, shine ar-rahmanu, shine ar-rahimu. Amma kana so ka ga mazaharin rahamar, inda rahamanin take, inda rahimun take, sai ka dubo wajen Annabi. A nan rahmaniyar Allah take. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, inna ma ana rahmatun muhdat. Yace bihi, ya ce da albarka Annabi, surtu ainal jaishi, sai na zamo shugaba na rundina, kuma zaki wanda yake mudarra'a, abin sanya wa silke.
ليس مدر.
Na'am.
لساني ذكر المصطفى.
Yace Shehu ya ce harshe na to ambatan Annabi shine harshe na, ambatan Annabi. Sai ya naluhu, ya ce da sannu mani yabo zai ta samunsa, zakiyul arfi, wanda yake mai tashin ƙanshi, daharan, mutuƙar zamani, mushayya'an, kuma abin rakiya shi yaban, wato abin rakawa ga hali ga kuma aiki, ga bibiyar sunnar Annabi, ga aiki. Yawa shi yabo in kai masa kamar da shi ya faɗa a nan, sai ana raka yabon tukunna. Idan kai yaban, kai yaban, kai yaban, to kuma a ga aikin Annabi a tare da kai. Kar kuma kana yaban manzon Allah, kana yaban sayyidina Rasulullahi, kuma sai aga kuma kana saba masa, baka kula da addini, a wannan da matsala.
نعم.
Ka Kana yaban kaga Shehu ya ce, wato yake cewa madihu sai na lahu madihun zakiyur arfi daharan mushayya'a. Yawa abin rakiya ga hali ga aiki, gani ina cikin hali, ina cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ga aikin annabi a tare da ni. Na'am.
سأخدمه في كل وقت وبرهة.
Yace sa'ahadumu, ya ce da sannu zan taiban annabi fi kullu waqatin, a cikin dukkanin lokaci zan ta faɗar annabi, zan ta ambatar manzon Allah, wa burhatan, a dukkanin wani zamani.
إلى الله شكرا.
Wato zuwa ga Ubangiji shukuran, ina mai godiya.
منشدا.
Munshidan wa muqadda'a, munshidan ina mai shiba yabo na annabi, kamar irin waƙoƙin wasu in ta shiba su in ta yi, kamar yadda Shehu yake malam ya gaya man nan an zo maulidi alburda, Maulamu Shehu Ibrahim da kansa dattijo yana da haka zai ta yin alburda da ƙarfi, yana yaban manzon Allah, yana ta yinta, yana ta yinta, yana ta yinta. Yawanci su zaka ga manya in dai za a faɗi annabi to sai ka koyaya sun ɗan, sai ka ga kaɗuwa a tare da su. In ga nan Maulanmu Shehu Aliyu Harazimi, Allah ya ƙara masa yadda, idan an zo ana zikirin nan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, za ga shekaru kusan 90, amma za ga haɗar rangaji yana yi. Za ka ga har za ga kalmar Muhammadu rasulullah tana fita, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ana yi sai ga yana rangaji. Haka masoya suke, in ana faɗar annabi ko bacci kake sai ka buɗe kuma kai ma ka hau kai tai sallallahu alaihi wasallama. Wa muqatta'a, kuma ina mai yanka baiti, ina mai yanka yaban nima ina zubunawa. Na'am.
لأني متى ألزمت فكري.
Yace domin cewa ni ko yaushe ne na lizimta wa tunanina yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
خلصت من الآفات.
Yace sai in kufata da dukkanin wasu laifuka gabaki ɗaya, akta'a gabaki ɗaya.
أجمع. خلصت من الإشراك.
Yake wato na kuɓuta, na tsarkaka minal ishiraki, ga barin yin shirku da Allah.
والشك.
Hakanan da kokonto.
والونا.
Da rauni.
إلى جنة الإرفان.
Izuwa wato aljanna ta sanin Allah.
حرا مقنعا.
Wato halin kasancewa ta ina ɗa muƙanna'a, abin wadatarwa.
وترداد ذكر المصطفى الدهر راحة.
Ya ce kai komawar ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a dahara, tsayin zamani, rahati shine hutuna. In ta faɗar annabi, in ta faɗar annabi, in karanta alƙur'ani, in dinga jin annabi a ciki, in karanta sunnar annabi, in dinga jin annabi a ciki, in ɗauko yabo, in ta yaban annabi, in ta faɗar annabi, in yi salati, in ta faɗi ce, to wannan shine hutuna, in ji Shehu. Kuma duk masoyi za ga hutunsa a nan yake. Balantar ma a zamanin ma yanzu da Allah ya kawo wani irin zamani, ko yaro ya san irin tashin hankalin da ake ciki yau, ko mai kuɗi baya jin daɗin lokacin nan. To babban hutu shine ambatan annabi.
صلى الله عليه وسلم.
Yawwa, yi za ce tarani ma'al illati, tarani ma'al illati armuqu na hawahu. Shi yasa a yau babban hutu annabi. Duk matsalolin da za a yi ta faɗa, wani tsada, wani menene, tsada ta yawa, menene, an yi kaza, an yi kaza, menene, an tashi ba wani abu. In ka tuna annabi, in dai tuna kai sosai, sai ka ji ka a nutse. Ga imtihanin, amma duk ba za ka ji shi ba, ko ciwon ne ba za ka ji ka a nutse. Amma in ba annabi, ko me kake da shi, ai kana cikin matsala. Baka ji abin da Shehu Yusuf Nabhani ya ce ba? Ya ce wa ma alhajar fa ma yufidu sara'u. Menene amfanin arziki idan babu annabi? Baka tuna annabi, babu soyayyar annabi, babu bin annabi, me amfanin arziki? Ba shi da amfani. Shi sa hutu shine annabi. In ka je kasuwa ba kai ciniki ba, tuna annabi. In kai cinikin, tuna shi. Yawa, in buƙatar ka ta biya, ka tuna annabi. Wa azkuruhu indal agani wa izhala mazaqun fahu umri mazaqi wa muskiri. Wa azkuruhu indal bala wa naqiri. Yace in ma bala'i ya zo, ni dai annabi nake tunawa. In bala'in ya tafi, na ci ne cikin jin daɗi, wasu wani ima na samu, dai annabi nake tunawa. Kai ma ka zamo haka. Ka samu mulki, annabi. Baka samu ba, annabi. Ka samu kuɗi, ka tuna annabi. Baka samu kuɗi ba, ka tuna annabi. An ƙi ka, ka tuna annabi. Masoya sun yi kan, ka tuna annabi. In wani an ce yana ƙin ka, oho, ya ƙi ka, ka tuna annabi.
Ko menene ka zama kana tuna annabi, to a nan hutu yake. Amma in ba haka ba, an shiga matsala. Duk lafiyar ka kuwa kai ne babbar mai matsala. Wanda yake da annabi ko yake tuna annabi, yake cikin soyayyar annabi, ko ka gan shi mara lafiya, to wannan shine hakikanin mai lafiya. In ka ga wanda kuma bai san lamarin annabi ba, babu soyayyar annabi a tare da shi, in yana raye, to wannan shine hakikanin matacce. Shi kuma wanda ya samu soyayyar annabi, ko ya mutu, shine rayayyen, dan yana tare da annabi. Allah ya baza, Allah shine rayuwa mala, sallallahu alaihi wasallama. Yace ko ce kuma wallahi ambatan manzan Allah shine ruhina, shine raina, warauhi kuma shine da dadar iskata, ambatan annabi.
وروحي وريحي سامعا ومسمعا.
Yace ina mai sauraro kuma ina mai jiyarwa. Na'am.
ومن سوى الهادي المكفى مزلة.
Shau ya ce kaga yabon wani ba annabi ba, ka yabi wani ba manzan Allah ba, almuqaffa wanda yake almuqaffa mazallatun, wannan kaskanci ne. Shi yasa duk wanda ka je na yabon wani ba annabi ba, to wannan shine haƙiƙanin kaskanci.
ومن
Wa mainin kuma ƙarya ne. Duk wani yabo da za a yi ba na annabi ba, to ƙarya ne wannan yabon. Fa kullul madahi, ya ce dukkanin yabo to yana cikin annabi almujamma'a, wanda yake almujamma'u, ko kuma fa kullul madahi fihi mujamma'a, dukkanin yabo an tattara shi a cikin annabi.
فيه مجمعا.
Sai dai in yaban abin da ya zamo ya raba annabi ne, wannan shi ma yaban manzon Allah ne. Yanzu kamar yaban musulunci, wannan yaban annabi ne. Shi yasa mai yabo, yabanka ba zai cika ba sai an ji kana yaban musulunci. Yabanka ba zai cika ba sai an ga kana dufa'i ga musulunci, kana dufa'i ga shugaba. Baka ji abin da shi yake faɗa a cikin diwani ba ne? Za ga yana dufa'i ga musulunci, za ga sa'auran nan yana kai fasalli wasulum fasalli wasum wa sharab wa kul wanke han wasul, duk a cikin yaban. Yawwa, sai dai abin da ya rabu manzon Allah, amma in ba haka ba to ƙarya ne, kaskanci ne. Kuma yana cewa wa ahliyata hatta hubbu gairu Muhammadin fa hubbu suwal mahil amayatu wal fisqu. Sai ce suwa hubbi al Mustafa wa sahabihi wa man kana siddiqan mata hashasal haqu wa qaumun qafaw min haji ula isarmadan fa amruhum musirqu wa hubbuhum musirqu fa maluku wan umanu Ahmadu kulluhum kaza Shafi'i lawlahum azlamal ufqu kaza ka Abul Abbasi Ahmadu sayyidi kaza ka Junaidu salimul ainamul hirqu. Sai ce wa kan bainahum aw ba'dahum min Muhammadin wa abdin bi nurin minhum yahtadul khalqu. Yace duk soyayyar wani abu ba annabi ba, ko ka yabo ni ba annabi ba, wannan amma ya ce ne makanta ne. Sai ya ce sai dai kun san ƴaƴan gidan annabi. Yawwa, sai mun san ƴaƴan annabi da abin da ya rabu manzon Allah. Sai ya ce da kuma soyayyar jama'ar da suka bi annabi, shugabani wa kofin fa amruhum, su ma wannan lamarin su gaskiya ne. Sai ya ce kamar irin Imamu Malik, kamar irin Nu'man shine Abu Hanifa, kamar irin Imamu Shafi'i, kamar irin su Imamu Ahmad da sauran malaman musulunci. Sai ce kaza ka Abul Abbas Ahmad, sai ce kamar irin Maulana Shehu Tijjani, ya ce kaza kal Junaidu, kamar irin su Imamul Junaidu. Sai ya ce wa kan bainahum aw ba'dihum min Muhammad, ya ce da yawa a bayan wa'annan ko a tsakaninsu akwai wanda yake na annabi abin yabo, su ma wannan san su da yaban su gaskiya ne. Yace lolahu mu azlamul guda ba dan wa'annan ba da duniya ta yi duhu. Sai dai ko yaban su, amma ka zo kai toni yabo mala, iya abin da aka samu nan duniya mala, kai ƙarya shi ƙarya, zuwa ɗan lokaci kaɗan shi kenan ya lalace ya riɓe, kai ma ka riɓe. To me kenan? Ka yabi gaskiya, ka yabi annabi, ka yabi hasken Allah wanda da'iman yana nan, sallallahu alaihi wasallama. Na'am, muje.
نعم. فمن جوده الدنيا وأخرى.
Yake cewa da duniya da lahira min judihi, duk da ka baiwar annabi ne, baiwa ce ta annabi.
نعم. وعلمه أمد إلى
Ya ce kuma ilimin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi duniya da lahira fa baiwar annabi ne, duk na annabi ne. Saboda tun a nan man yake cewa dukkaninku kowa zai shiga aljanna sai wanda ya yi. In ka ga baka je gidan rahama ba kai kaki, ka ce ya Rasulullah wane ne zai yi?
Ya ce man ada'ani, wanda ya bi ni zai shiga aljanna. Can kuma a cikin hadisin Ibn Majah yana cewa man ada'ani faqad ada Allah, wanda ya bi ni ya ba Allah. Kaga wato sai ka ba annabi zaka samu lahira. Ita daman duniya wannan ƙarya ce. Kaga da duniyar da lahira ashe dai duk tasa ce. In ka bi shi ka duniya ka yi arziki, lahira ka yi arziki. Ya ce wa ilmuhu, ilimin annabi sallallahu alaihi wasallama, shashin abin da ya wato shashin abin da ya tattare a madda kilaman lahu shine yake madadi da Allah nan na lauhul mahfuz.
بعض الذي وعى كلاما له.
Ilimin manzon Allah shine yake madadi, yake karan lauhul mahfuz. Wasu sai su ga wannan abin ya musu dan gangan, ko an ce ilimin manzon Allah ya ƙara Allahul mahfuz, to kai sai ka tattare ilimin Allah ga baki da Allahul mahfuz. Lauhul mahfuz ba halitta ba ne? Ai ko Allah ne? Ba Allah ba ne ko? Tunda ko ba Allah ba ne, manzon Allah yana gabansa. Tunda ko ba Allah ba ne, ilimin manzon Allah ya fi shi kenan. Ai duk abin da aka ce masa ba Allah ba, ko ba malam sallallahu alaihi wasallama, duk abin da aka ce masa ba Allah ba, to kakka kusa ka haɗa shi ga manzon Allah ko menene. Yawwa, annabawa masu girma ne, masu daraja ne, yawwa, masu daraja ne, masu ɗaukaka ne. Lahu rutubatun wal kullu amnan lahaifi, aka shi ya faɗa, duk annabawa suna da daraja, amma walakin na mal muhtara arfa'a mansiba, sai dai manzo Allah ya fi su, manzon Allah ya fi su, yawwa, annabi ya fi su, yawwa, al'arshi mai girma ne da lauhul mahfuz duk masu girma ne, amma manzo Allah ya fi su. Yawwa, shi yasa za shugaba sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ne yake da muƙamin a tambaya. Zai zo ce saluni, ku tambaye ni, ku tambaye ni, komai a tambaya. Amma in ba shi ba, ƙarya kake ka ce komai a tambaye ka ka sani. A'a, akwai wata ƙa'ida, duk wanda ka gani a cikin duniya, abin da wannan ya sani wannan bai sani ba, abin da wannan ya sani wannan bai sani ba, kowa akwai abin da Allah yake ɓece da shi. Shine tafiyar da aka yi da Haduru da Annabi Musa. Haduru ya ce wa Annabi Musa, inni ala ilmi allamani Allah la ta'lamuhu anta. Annabi Musa bai ce ga wani ina kan wani ilimi wanda kai Musa baka sani ba. Sai ya ce innaka ala ilmin, kai ma kana kan wani ilimi wanda Allah ya san da kai, ni ma ban sani ba. Annabi Musa ya san ilimin da Haduru bai sani ba, shi ma Haduru ya san wani ilimin da Musa bai sani ba. To amma an ɗauko janabi na sayyidina Rasulullah, shi ba za ka ce ma haka ba, shi ya mamaye kowa, komai ya sani. Idan ka haɗa shi da kowa, kowa bai sani ba. Shi yasa ya fito wani a cikin hadisin Buhari ya ce saluni saluni, ku tambaye ni, ku tambaye ni. Wani ya tashi ya ce ya Rasulullah, aina madkhali? Ya ce aina ne ƙarshen sa ya shiga? Ya ce wuta. Wani ya ce ya Rasulullah, ina babana? Ba a san babansa ba. Ya ce babanka Huzafatu. Ya dinga saluni saluni. Wannan sai annabi. Kuma kaga a cikin hadisin sai na Umar da Huzaifa Talamani wanda suna cikin sahihi, ya kaga yake cewa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fina maqama fa akhbarana an bada'il khalqi hatta dakhala ahlul jannati aljannata wa ahlun narin nara. Yace manzo Allah ya tashi akan wani matsayi nasa ya tsaya, ya ce da ya dinga ba mu labari tun daga farkon halittar Allah. Kaga tun hadda alƙalamin kenan, tun daga farkon halitta Allah har ƙarshen halitta, har zuwa 'yan aljanna mu shiga aljanna insha Allah, 'yan wuta su shiga wuta, duk manzo Allah sai dai ba da labarin komai. Kadai ne da ilimi mala, wani mai ilimi sai annabi. Ya wa min husnihi.
ومن حسنه حور الجنان تزين.
Yace hurul jinani, wato 'yan matan nan, wato kyawawan matan nan na aljanna, wato sa zayyana sun ƙawata min husni daga kyawun annabi. Shine daga kyawun annabi ne aka wato suka ƙawata. Wa min nurihi nurul buduri, haka nan hasken watanni, malai ce mana su ne annabawa. Ya ce tafarra'a, shi ma ya reshantu min nurihi daga hasken annabi. Duk abin da ya gani gurin annabawa to hasken annabi ne, duk daga annabi ne. Wa min ayihi ayun nabi'ina.
آيه
Ya ce haka nan mu'ujizojin annabawa min ayi duk daga ɓangaren mu'ujizar annabi ne qabla wanda suke gabaninsa alayhi salatu wassalam.
فليس سوى المختار خبر.
Don haka babu wani manzan Allah wanda ya zamo yana yin ƙasa, wato yana ɗagawa, ya ɗaukaka kuma ya ƙasƙanta. Idan ka bi shi ka ɗaukaka, in baka bi shi ba ka ƙasƙanta duniyan wa ukura. Ko da a zahiri an ganka cikin ɗaukaka, in dai baka ba annabi ba, to kai ne haƙiƙanin ƙasƙantacci. Yawa, ka ba annabi ka ɗaukaka, ka ba annabi ka samu, ka rabu da annabi kuma ka lalace ka ɓaci. Sallallahu alaihi wasallama. Allah ya azurta mu da bin annabi.
فكنز البرايا.
Ya ce don haka wato kanzil baraya, taskan nan ce ta wato ta talikai. Wa hawa sururu ilahi, shi kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama sirrin ubangijinsa ne.
فلولاه لا تلفي عريبا تمتع.
Don haka ba dan annabi ba, la tulfi ariban, da ba za ka samu ɗaya ba tamatta'a da yake jin daɗi.
أذكر حاجاتي.
Shau ya ce to ya Rasulullah, in ambaci buƙata ta am askutu, koko in yi kawai? Ya zo ga halarar annabi, yau da nan ne gurin biyan buƙata. Yawa, a gurin manzo Allah nan ake samun biyan buƙata. Yawa, duk abin da kake shi sa ake ta wahala, sai a ce ba za a je gurin annabi ba, amma gurin annabi nan ne ƙofar Allah. Yanzu baka ga sahabbai hatta abubuwa na adat ba na ibada ba, idan suna nema gurin annabi suke zuwa. Kaga hadisin nan mashahuri wanda aka rasa ruwa, aka rasa ruwa, balaraban ƙauye ai ya san an koya musu yadda za su yi addu'a, amma sai to gurin annabi ya ce ya Rasulullah, dukiyoyi za su halaka. Maza Allah ya ɗaga hannu, sai ruwa ya dinga sauka. Da aka yi sati ana ruwa, ruwan ya zamo zai halakar da su, nan ma ina ya je? Sai to gurin annabi. Qatadatu a yaƙin Badar da aka cire masa idansa, ga idan akan nan ɗinsa, ina ya to? Sai to gurin manzon Allah, ya miko idan aka danna mai idan, sai tafi gurin annabi. Abu Huraira yana yawan mantuwa, ba zama ya a gida bai dinga roƙo, a'a, wajen annabi ya to, ya ce ni asma'u minka hadisan kasiran an samu. Ya ce ya Rasulullah, da yawa annabi zancen ka sai in manta. Kenan da kan aka yi masalama na shi kenan sai ya dinga haddace komai. Saboda haka manzo Allah a nan ne ƙofar, a nan ake neman komai gurin annabi. Yawa, shi sa ya ce a zukura hadati amaskutu sayyidi, ya shugabana, alaika salatin lahi, salatan Allah ya tabbata gare ka, wasahabi da sahabbai ajma'a ga baki ɗaya. Allahumma salli ala sayyidina
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما
Eh, tani'a za a ɗauko. Akwai su a nan ai tani'a. A raba tani'a.
والحمد لله رب. Ana sanar da wanda ya san ya wayarsa ta bata a nan falo, to an ganta ya je samu masu fararen kayan nan yan agajinmu, wayar tana wajen su. Wanda wayarsa ta bata ɗazu a nan falo, in ya ji ya je sami yan agajinmu masu fararen kaya, zai same su.
Amin, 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 amin.
Insha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
A raba tani'a, tani'a.
Mun ji gwalagwalai na fassarar diwani na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya ƙara wa halifa lafiya, Allah ya ƙara shi wa karama. Yanzu kuma za mu shiga cikin tahaniya insha Allah tare da Sayyidi Malam Mustapha bin Ali wanda muke ta karatun ɗazu.
Ka gan su?
Yanzu insha Allah lokacin yayi insha Allah.
Yawa. To.